Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan. Wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "What's wrong with you? Na kamar mood ɗinka ya canza." "Nothing. Are you sure?" Murmushi Aliya ta yi ba tare da ta ce komai ba suka isa gida. Gidan Abban Khalil, tun da safe Umma ta tashi ta gyara gidanta kamar yadda ta saba. Ta yi wa su Khalila wanka, ta shirya su, ita ma ta shirya kanta. Zaune suke tsakiyar falonta, ta zuba musu abin kari yayin da ta zuba ma kanta ruwan Lipton, gaba ɗaya bakinta ba shi da taste. Daurewa kawai za ta yi ta sha. Ɗaukar kwaf ɗin ta yi tare da nufar bakinta da shi, kiran sunanta da Khalil ya yi, shi ya dakatar da ita. "Umma." Kallonsa take domin jin daɗin kiran nata. "Ina abbanmu? Ba zai zo mu yi breakfast da shi ba?" "Abbanku yana gurin da ya dace ya kasance, shi ya sa ba zai samu damar zuwa ba." "Wane guri ne ya dace Abba ya kasance bayan nan, Umma?" Khalila ta tambaya. "Ki yi shiru. Ba na son tambaye-tambaye. Ku ci abin da ke gabanku, kar ya yi sanyi." Khalil ya ce, "Ni Umma ba zan ci ba sai Abba na ya zo." "Ni ma haka Umma. Ba na son rainin hankali, maza ku ɗauki tea ɗinku ku sha." Duk sai suka ɓata fuska tamkar za su fashe da kuka.
Da alama sai yunwa ta illatar da ku. Ba ta kai ga idar da maganarta ba sautin muryarsa ya ziyarci kunnuwanta. A dalilin mai yunwa za ta illatar da su bayan mahaifinsu yana nan a raye? Tashi suka yi da gudu suka nufe shi tare da rungume shi suna masa ina kwana. Amsa musu ya yi yayin da idanuwansa ke kan sahibarsa. Da ƙyar ta yi ƙarfin halin ce masa ina kwana ba tare da ta ɗago fuskarta ba. Amsa mata ya yi yana zama kusa da ita. Abin karin ya fara bawa su Khalil a baki kamar dai yadda ya sabar musu. Sannan ya bar su suka ci gaba da cin abinsu da kansu. Kallonta yake sosai kamar zai haɗiye ta, duk da cewar tana jin idanuwansa a kanta. Amma ta kasa ɗago fuskarta ta kalle shi. Sai kurɓar Lipton ɗin da take wanda take jin shi kamar maɗaci a bakinta. Amsar kwaf ɗin ya yi ya riƙe shi a hannun shi, duk da hakan ta ƙi kallonsa. Cikin shagwaɓa ya mata magana ƙasa-ƙasa inda yaran ba za su ji ba, amma ba nasara. Shi kuma ba abin da yake so face ganin ƙwayar idanuwanta. Ina nawa abin karan? Duk da cewar ba ta haɗa da shi ba, amma hakan ta zuba masa ba tare da ta ce masa uffam ba. Wurin haɗa masa tea har da ƙone kanta. Ta tashi sai da ya taimaka mata. Kallon su Khalila ya yi ya ga sun kammala breakfast ɗin. Khalil, na'am Abba. Ku je kai da Khalila cikin ɗakin ku ku yi wasa. To Abba. Tashi suka yi da gudunsu suka nufi ɗakinsu. Tana jin ya ce su tashi ta san akwai abin da yake shirin yi. Tana ganin sun tashi ita ma ta miƙe da niyyar barin guri, amma sai jin hannunsa ta yi a ƙugunta. Bata san lokacin da ya miƙe ba, bata yi yunƙurin kuɓucewa ba ta tsaya. Ɗayan hannunsa ya saka tare da tallafo haɓarta, amma sai ta ƙi ba shi damar hakan. Ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga cewar sun haɗa idanuwa, amma hakan ya gagara. Unexpected ta ji saukar bakin shi a nata hannun. Hannunta kuma gurin da ya sauka dole sai da ta buɗe idanuwanta, amma ina shi bai ma san ta yi ba. Amarya Binta. Iya shaƙa Binta ta shaƙa duk abin da ya gudana a falon Umman Khalil a kan idonta. Yunwar da take ji ne ta saka ta fitowa daga ɗakinta domin ta nemi abin da za ta saka wa cikinta da yake kiran Ciroma. Tana fitowa ta ga Abubakar ya fito daga ɗakinsa ya nufi ɗakin da take da tabbacin na uwar gidansa ne. Har ta yi niyyar ta yi masa magana sai ta fasa. A hankali ta bi bayansa ta cikin windo ta kalli komi da ya wakana. Ji take tamkar zuciyarta za ta fashe kan baƙin ciki. Wato ita ya bari tana can tana wahala da kayan matan da ta jibga. Shi yana nan gurin wannan munafukar matar. Tabbas ummansa ta yi gaskiya da ta ce sai ta dage. Lallai ba ƙaramin aiki ba ne a gabanta, domin babu makawa duk yadda za ta yi sai ta raba Abubakar da Azima. Sai Abubakar ya zama mallakinta ita kaɗai. Shiga cikin ɗakin ta yi ya ɗebi Shiga cikin ɗakin ta yi ta ɗebi Masar ƙwai da biredi iya cikinta, ta haɗa shayi sai da ta yi nak sannan ta fita ta koma nata ɗakin tana tunanin wa za ta kira tsakanin uwarta Hanne da uwarsa Hadiza.
Zuciyarta ta fi karkata gun uwarsa, yanda ya ɓata mata rai ita ma sai ta ɓata ran uwarsa. Ringing biyu Umma Hadiza ta ɗaga wayar. Gaba ɗaya ƙarya da gaskiya Binta ta haɗa ta faɗa mata. Duk wani farin cikin da Umma Hadiza ta tashi da shi sai da Binta ta ruguza shi, tana kuka ta sanar mata komai. Duk da cewar jiya daren amarcinsu ne, amma a ɗakin Azima ya kwana. Wannan abin shi ne abin da ya fi ƙona ran Umma Hadiza. Lallashin Binta ta yi tare da ɓata haƙuri, ta kuma shaida mata cewa Abubakar baya cikin hayyacinsa shi ya sa ya yi haka, amma za ta yi wa tufkar hanci. Bayan ta kashe wayar, dariya sosai Binta ta yi a zuciyarta ta ce, "Ka dagula farin ciki na, na dagula na uwarka. Na san cewa sau dubu sai ta fi ni jin zafin abin da ka yi min." A ɓangaren Umma Hadiza kuwa, faɗar iya baƙin cikin da ta shiga ɓata lokaci ne. Dan ma tana sassaita yanayinta saboda sauran 'yan uwa da ke nan ba su tafi ba. Jiya gabaki ɗaya darenta ta ɓata tana salloli da roƙon Allah ya sa ta samu jika a daren farko. Amma ya rasa abin da zai saka mata da shi sai wannan. Yayin duk kuɗin da ta kashe gurin haɗa maganin da ta bashi a jiya sun tafi a banza. Duk ƙarfin da ya samu a gurin waccan annamimiyar ya ƙarar da shi. Ba za ta saɓu ba, dole Azima ta bar mata ɗanta. Ko ba ta so, alo tsiya alo danja. Sai ta raba su rabawa na har abada. Turƙa shi. Kiran uwarta Hanne ta yi tare da zayyana mata abin da ya faru. Kar ki samu damuwa Binta, ki ba su lokaci. Ba dai kin shiga gidan ba? Ai shi kenan, kar ki komi da zai sa su yi shakku a kanki. Mu jira mu ga wane mataki uwarsa za ta ɗauka. Sai mu ɗora daga nan. Sun ɗau lokaci suna tattaunawa game da hakan kafin su yi sallama. Aliyu, da a ce bibiyar ka take, da ba za ta yi maka wannan na maka ka kotu ba. Even me I think so, na gani ko kaɗan ba tsoro a cikin idanuwanta. Ba ta yi kama da maƙaryata ba, amma me yasa ta maka ƙarya? Ba ni da wannan amsar AM, but the only thing I know ba ƙarya ta mun ba, because a time ɗin da muka yi magana da ita, ni kaina na yarda da gaskiyarta. There is something behind Abdallah, amma zan yi ƙoƙarin gano ko menene. Me Umaima ta ce maka game da ita, game da file ɗin? She said file ɗin baya hannunta, an yi transfer ɗinsa zuwa wani asibitin. What? Haka ta ce min. Wane asibiti ta ce maka? A lokacin da muka yi magana da ita ta ce min sai ta bincika domin ta manta. Amma abin da take iya tunawa shine ko asibitin garin nan ba asibitin garin nan ba ne, a taƙaice file ɗin baya Sokoto. Oh shit. Aliya, na faɗa miki hannun baya yi min ciwo, amma sai da kika faɗa wa Abba. I'm sorry Habibti, gurin ne fa har fatar ki ta yi ja, yanzu ba ga shi an yi treatment ɗin hannun ba. Shiru Aliya ta bata tanka mata ba, ku zo mu je. Cewar likitan da Abba Muktar ya haɗa su da shi. Wai ba an kammala ba? Oho! Ba gida za mu tafi ba ne, na ga sai ƙara kutsawa yake da mu asibitin. Ki tambaye sa ki ji. Wai fushi kike da ni? Ni na ce miki hakan? A'a, fuskar ki ce ta nuna min hakan. Ku jira ni a nan just 2 minutes. Ya faɗa yana shiga wani ofis. Hanan ta ce ko ina ne nan oho. Kiran abbanta ne ya shigo wayarta ta ɗauka, hello Abba. Eh, an kammala, yanzu ma muna tare da shi. Ya shiga wani ofis ne ya ce mu jira shi. Okay, to ba damuwa, zan faɗa mata. Sai mun dawo. Bayan ta katse wayar ta ce wa Agla, Abba ya ce na faɗa miki za a kai ki ki ga likita saboda problem ɗinki na gida. Tana rufe bakinta likitan na fitowa. Wace ce za ta ga likita a cikin ku? Ga ta nan. Cewar Hanna tana nuna Aliya da hannunta. Okay, za ki iya shiga ciki. Ya faɗa yana nuna wa Aliya ofis ɗin da ya fito. Ya ce wa Hanna za ki iya zama a nan ki jira ta. Okay, ki shiga mana, cewar Hanna. Bayan ta zauna saman kujerar da likitan ya nuna mata, a hankali Agla ta murɗe handle ɗin ƙofar tare da saka ƙafarta a ciki da sallama a bakinta. Amma bai zama dole wanda aka yi ta domin shi ya ji ba. Wani irin harbawa zuciyarta ta yi a daidai lokacin kuma muryarsa ta sauka a dodon kunnenta. Come in. Ba abin da ya faɗo ranta face muryar, cikin hanzari ta ɗago dara-daran idanuwanta. Ta sauke su a kan kyakkyawar fuskarsa. Shi ɗin ma dai zaune a kan kujera mai juyawa, idanuwansa a lumshe kamar ba shi ya maganar ba. Jin shiru ba tare da an ƙaraso ba, alhalin ya ba da izini, ya saka shi buɗe idanuwansa a hankali. Fuskar ta ce abin da ta fara welcoming ɗin shi. Sake rufe idanuwansa ya yi na wani lokaci sannan ya buɗe su.
Tana nan dai gurin da take a tsaye. Da farko ya ɗauka tunanin da yake a kanta ne ya saka ta masa gizo. Amma yanzu ya tabbatar ba gizo ba ne. Ko ita ce patient ɗin da aka ce zai yi checking. Kallon ido cikin ido suka yi wa juna yayin da kalaman da suke dawo masa a kunne tamkar yanzu ne take furta.
Yawo ta ringa yi da idanuwanta a ofis ɗin, amma bata ga likitan da aka turo ta gurin shi ba. Idan har shi da likitan, gaskiya ba za ta bari ya duba ta ba. Kallonsa ta shi ma har yanzu ita yake kallo, ya ga shin za ta shigo ne ko a'a. Sakin handle ɗin ƙofar ta tana komawa baya tare da fita daga ofis ɗin baki ɗaya. Ya dai har kin ga likitan ne? A'a, me yasa? Ban ga kowa a ciki ba. Kamar ya baki ga kowa ba? Tafiya Aliya ta fara bata ce komai ba. Mu yi wa likitan da ya ce ki shiga magana ko na kira Abba ne? A'a, bar shi kawai, dama ba ni da buƙatar ganin likita. But Abba ne ya ce fa, please ki bar maganar kawai don Allah. Okay, ba damuwa, mu je gida. Murmushi ya lokacin da ya ga ta koma, dama kuma ya yi tunanin hakan. A hankali ya furta, kina da mahimmancin da ya sa nake son na san asalin ke wace. Ya ƙarasa yana jawo fayil ɗinta, fayil ɗin da suka sha wahalar neman Umaima a kansa. Fayil ɗin da ya ɓata musu lokaci, rashinsa kuma ya dagula lissafinsa. Yanzu ga fayil ɗin a hospital ɗin shi, ofis ɗinsa kuma a gaban shi. Tabbas komai da lokacinsa, duk saurinka da dagiyarka baka isa ka aiwatar da abu ba matuƙar lokacinsa bai yi ba. Buɗe fayil ɗin ya tare da sauke idanuwansa a full name ɗinta. Kallon sunan ya yi na wani lokaci. Aliya Yusuf Muhammad. Ya maimaita sunan ya fara ƙirga lambar mahaifinta ya yi copying tare da saving ɗinta a wayarsa da sunan da ya gani a fayil ɗin, Yusuf Muhammad. Address ɗinta ya duba yana tunanin tun da yake bai taɓa jin sunan wannan unguwar ba. Wai Mabera. Ku ji. Kabir sai da ya bari hankalin Ummi ya ɗauko sannan ya samu ya fita daga gidan, tare gidan su Aliya ya nufa. Sosai gidan ya sauya masa saboda gyare-gyaren da aka yi masa. Yaro ya samu a wajen ya tura sai ya ce a ce ana sallama da Aliya. Lokacin da yaron ya je, Inna Saude na madafa ta ɗaura girki yayin da Salmat ke zaune tsakar gidan tana yankan salatif ɗin da za ta yi lalle da shi. Sallamar yaron ce ta dakatar da ita daga yankan da take, wai an ce ana sallama da Aliya. Aliya kuma wa ke sallama da ita? Cewar Inna Saude da ta fito jin an ambaci sunan Aliya. Wani mutum ne a waje. Je ka ce masa ba ta nan. A'a, Salamatu na, ba za a yi hakan ba. Je ki ga waye sannan ki faɗa masa da kanki. To inna, meye matsalar dan shi ya faɗa masa? Kika sani ko cikin malaman ku ne wani ya zo? Ai yaron ba zai iya bayanin da zaki ba, kai je ka faɗa masa ga ta nan zuwa. To, fita yaron ya je ya faɗa wa Kabir abin da aka ce mishi. Gaskiya ni inna ko kaɗan ban yi niyyar fita ba wallahi. Shiru inna ta mata bata tanka mata ba domin ta san halin kayanta, yanzu jira kawai take ta ce wani abu sai ta fake da shi ta ƙi fita. Shirin da inna ta haka sai ya ɓata ran Salma, ta so a ce inna ta tanka mata. Haka ta fita waje ba don ranta ya so ba. Wani irin shock ta shiga lokacin da ta yi tozali da Kabir. Cikin mamaki ta furta sunansa, Kabir. Tun daga kallon da Salmat ke yi masa ya sha jinin jikinsa. Tabbas da akwai abin da ke faruwa. Me yasa Aliya bata zo ba sai Salmat? Gashi ta furta sunan su yau ko yaya babu. Na'am, Salmat, ya kike, lafiya? Ina inna da amaryata? Amaryarka kuma? Wace ce amaryarka? Salmat kenan. Yau kuma zolaya ta kike, ai kin fi kowa sanin wace ce amaryata, amma ba damuwa. Bara na tuna miki, addarki Aliya nake magana. Oh, matar aure zaka ce? Eh, matata, matar wani dai. Ban fahimta ba, ai ba za ka fahimta ba. Mayaudari kawai mai fuska biyu. Ni kike zagi, Salamatu? Shiru tai ba tare da ta ba shi amsa ba sai jijjiga take yayin da shi kuma yake kallonta. Wai ina Aliya take ne? Ita na ce ina sallama baki ba. Aliya ta nisa da ƙananan mutane irin ku. Wai ma me ya kawo ka ƙofar gidanmu in banda mutane ba su da kunya, har ni kake tambaya ina Aliya? Salmat, ni kike gaya wa magana? Eh, an gaya maka, kai har waye da ba za a gaya ma magana ba. Ka ci arzikin darajar lokaci, da ba domin hakan ba wallahi ka sani ba kama isa na tsaya magana da kai ba. Maci amana kawai. Ka sani har abada yaƙin Aliya ba zai bar ka ba. Kallonta kawai yake, gaba ɗaya ta ƙara dagular da lissafinsa. Shi da ya zo domin ya samu amsar tambayoyin shi sai ya katari da waɗannan munanan kalamai daga 'yar ƙaramar ƙanwarsa. Wai me ke faruwa ne?
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.